To malamai suka ce shi wannan abin da ya faɗa Abdullahi Ibnu Abdurrahman Ibnu Ma'amar ya ce, to idan mutum yaro ya tashi, tun da ya tashi hanyar Allah, tun da ta tashi hanyar Allah, ina za ta je? Islamiyya. Ina ta dawo? Hadisi. Ina ta dawo? Makarantar hadda. Ina ta dawo? Biyayya ma iyaye. Me za ku ci? In iyayen suna zaune akan three star, in ta zo ta zauna a ƙasa. Kar babanka na zaune akan three star, bai ce ka zauna ba, kana zuwa kawai da ka zo kai ma sai ka zauna kurin three star, sai ka yi cross leg, sai ka harɗe kafanka ka yi cross leg. Wannan ba girmama baba. Karo jatumarki tana zaune a falo, tana zaune akan three star, sai ki zo kusa da ita har ki ce mata, "Matsa, matsa an zauna, matsa." Wannan ba tarbiyya. Ina fata an gane. In tana zaune a kujera, zauna a ƙasa. Kin gane? Ma'ana a falo ki zauna a ƙasa. Ai falo akwai kafet a ƙasa. In ma babu fili, samu waje ki dan samu wani wuri ki rakuɓe. In ma kin zauna a kujeran, ki nuna alama in baƙuwa ta shigo. Kasa akwai ya da za ta taso ta fi maman kiba, ta fi maman jiki, ta fi maman diri, ko ba gaba ne? Uwan saboda shekaru ya ja. To in an zo, in ba sani ba, ana gani yar sai a ɗauka ita ne mai gidan. Ita kuma mai gidan ga tana a komaɗe ko. To an ana zuwa kuma sai a ce a to in yar din ta zo ta zauna, tana da diri, tana da halitta, in ta yi cross leg ta zauna, in wani ya shigo gidan ya tsohuwa kuma ita jatuman ita ba ta yi wannan zaman ba. To in mutum ya zo zai ɗauka ita ne hajiyan. To kar ku yi irin wannan zama. In kin zauna da jatumarki, ki nuna bambanci. In an zo da an gani, an san zaman nan akwai respect, akwai girmamawa, wannan jatumarki ne. Kun gane? Kar kuma kina zaune da jatumarki ki mata haka. Ba hana ki yi wasa da jatumarki ba, amma kar wasan ya wuce gona da iri. Ko yaushe akwai mukamin su. Kuma jatuma idan tana magana ba a cewa ki ce Allah, mama ki ce Allah. Kuma mama in tana magana ba a cewa ƙarya, ko ƙarya ta yi ba a cewa ƙarya, sai dai ki ce to. Kuma a dokan musulunci ita jatuman, bar ku ji wani abu. Babanka idan jatumarka kana zaune a wurin, kina zaune, sai babanki ya zo zai ɗan yi wasa da jatumanki, zai ɗan mata wasa, tashi a wajen ki bar wajen. Akwai wata wanda sai kaga ta zauna ta yi ƙuri, tana kallon su ta gefen ido, tana danne dannen waya, pap pap pap, tana kallo, tana kallo, sai can baban ya tafi sai ta ce ma, sai in ita jatuman sai ta ce, "Babanki har yanzu dai bai abun yarantaka, sannan kamar yarantaka har yanzu bai daina ba. Ai mama ina kallon ku, da abin da kuke ina kallon ku, har kina masa wani sigina, kina wani mishi smiling ki, mama ina kallon." Ta ce Allah. Ba a son wannan. Har yanzu dai maganarsa na biyu ya ce, to idan yaro ya kai shekara 40 za a kare shi daga kuturta ya, amma fa ya kama hanyar Allah tun daga farko. Akwai bambancin mutumin da a tsakiya ya je ya datse hanyar Allah. Ko zamanin sahabbai, wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina darajar shi daban ne, wanda yake dan Madina darajar shi daban ne, wanda ya je yaƙi daban ne darajar shi. Ina fata an gane. To haka nan ake yi. Haka nan mutumin da ya tashi tun yana yarinyar da ta tashi tun da ta tashi islamiyya take yi, za a cire ta da ciwon hauka. Duk da akwai mutum zai iya shan tramol ko Benylin ko cocaine ko heroin ko shaye-shaye, amma zai yi wahala mutum ya kai shekara 40 ya je ya shaye-shaye ya haukatar da shi. Ai tun a yaro ne, ko ba haka ba ne? To yarinya kada ta, in dai ta kama hanyar Allah, in dai shekara 40 nan za a kare ta da ciwon kurturta. In dai ta tashi da bin Allah, ta tsallake maganan kuturta, ta tsallake maganan hauka, ta tsallake waɗansu abubuwa, sai dai in jarabawa ne Allah zai jarabe ta. Amma fa mai yin sallah, mai salati, mai istighfari, mai hailala, mai karatun Qur'ani, idan ta je shekara 50 a bin Allah, tana bin Allah ko da yaushe, shekaranta 50, wato tana bin Allah, tana ita ne sallah, ita ne karatun Qur'ani, ita ne biyayya, ita ne ibada, ita ne dukkan aikin alkhairi, wato za ka same ta tana yi. Duk wani aiki na alkhairi za ku same ta tana yi. Ta kai shekara 50, wato Allah zai mata hisaban hisira, za mata sauƙi na hisabi. In an zo hisabi, akwai mutane 70,000 wanda Allah zai musu bonanza, zai ce na yafe musu, kawai su shiga aljanna bi gairi hisabin. Kila ma tana daga ciki.
Ta tashi tun tana yarinya. Daman dan wannan lamam, akwai ɗan lamam, allazina yajtanibuna kaba'ir.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Suratul Najmi.
إن ربك واسع المغفرة.
Allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahisha illa lamam. Allazina sune waɗannan, yajtanibuna kaba'ir al-ismi, wato sune suka nisanci al-ism, shine zunubi, wal fawahish, da alfasha, illa lamam, shine dan wani abu. Ɗabi'an Abdullahi, wato ɗabi'an Amru bin Hisham, shine mai yin zunɗe, kan shi aka saukar da ayan zunɗe.